نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a ta farko a cikin watan Zulhijja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kare mu kuma da sharukan da ke cikin wannan yini. Yan uwa masu girma, taken huɗubar mu a yau shine falala na yin layya. Wannan kwanaki su ne kwanakin aikin hajji, kuma su ne kwanakin layya. Layya sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam a lokacin da ya kai shekara 120 bai samu haihuwa ba. Ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala akan ya ba shi ɗa. Allah sai ya ba shi ɗa wanda ya sa masa suna Ismail alaihi salam. Bayan wannan ɗa ya ɗan dasa kaɗan, ya kai shekaru na balaga, sai ya yi mafarki akan cewa ga shi nan yana yanka ɗan shi. To sai gaya wa ɗan mafarkin da ya yi kan cewa ga shi ya gani yana yanka ɗan shi. Sai ɗan ya ce masa, ai sai ka yi abin da ka gani, ni dai zan ba da haɗin kai. Insha Allah za ka same ni mai haƙuri a lokacin da kake yanka ni. Kun ga masu imani, da uba da ɗa, dukkansu na Allah ne. Wannan ya yi mafarki, mafarkinsa gaskiya ne. Wannan kuma ya yi imani da mafarkin da babansa ya yi, kuma ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah maɗaukaki ya yi wannan ne domin a nuna girman jarrabawa da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ci a cikin jarrabobin da Allah ya masa. Abu na biyu, a nuna wa duniya cewa ɗan adam ba abin yankawa ba ne. Ɗan adam ba shi ake yankawa ba. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo masa rago, ya ce to ga wanda za ka yanka. To da wannan ne aka sanar da duniya cewa ɗan adam ba a yanka shi. Ɗan adam ko jininsa ba a zubarwa, in dai ba da tsautsayi ba. Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nisa'i aya ta 93 yana cewa duk mutumin da ya zubar da jinin wato musulmi da gangan, ya kashe shi, ya ɗauki rayuwarsa, to Allah maɗaukaki ya hukunta masa shiga jahannama, kuma in ya shiga zai dawwama a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi, Allah kuma ya la'ance shi. Sannan abu na biyar, Allah maɗaukaki ya tanar masa azaba mai girma. Kun ji hukunci na musibobi guda biyar akan mutumin da ya kashe musulmi da gangan. Abin da kai ce a yau, abin da duniya ta yi gani a yau, shine yawan zubar da jinin ɗan adam. Ko ta hanyar faɗace-faɗace na ƙabilanci, ko faɗace-faɗace na siyasa, ko na daba, ko kuma na masu tsafi. Ana zubar da jinin nakin ɗan adam babu gaira babu dalili. Allah maɗaukaki su ya girmama ɗan adam. Walaƙad karramna bani Adama. Ɗan adam an girmama shi, jininsa ba na zubarwa ba ne. Duniya ta san cewa ɗan adam ba a zubar da jininsa. Amma abin da kai ci, kullum sai ka ji an zubar da jinin nake babu gaira babu dalili. Ba mamaki kun gani a labarai Wanda ya faru a Enugu a cikin kwanaki 3 nan zuwa 3 a cikin wannan satin, yadda wani hamshaki mai kuɗi a Enugu har ana masa kirarin cewa duk Enugu ma mai kuɗinsa, domin shi zubar da kuɗi yake ma a ƙasa. Idan ya zo gurin biki, zubar da kuɗi yake a ƙasa saboda kuɗin ya masa yawa. Haka zai rungumo bandu-bandu na kuɗi, yana tsinka kyauro, yana watsa kuɗi saboda kuɗin ya masa yawa. Shi wannan mutum wato shan jinin mutane yake yi. Allah maɗaukaki tona asirinsa ta hanyar wata yarinya ƙarama, aka gano yana da ramin da yake binne mutane da ransu. Aka samu ya binne mata guda 70, kuma kowace tana ɗauke da ciki. Saboda haka aka je aka rusa, hukuma ta rusa gidan nashi, kuma aka kama shi. Ku duba abin da mutane suke a yau. Saboda haka zubar da jinin ɗan adam ya zama wato ruwan dare a wannan rayuwar da muke ciki a yau. To Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam ya sa aka ɗaga darajar ɗan adam, aka nuna jininsa ba na zubarwa ba ne. Hatta shi kansa Allah subhanahu wata'ala da ya halicci ɗan adam bai yarda a yi sadaka da ɗan adam ba domin neman kusaci ga Allah, a yanka ɗan adam a yi sadaka, Allah bai yarda ba. To amma yau gashi ana zubar da jinin ɗan adam a kan tsafi. Allah Maɗaukaki ya kare mana mutunci. Abu na biyu, layya sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bayan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya shar'anta yin layya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a shekara ta biyu ta hijira, a shekara biyu ta hijira. Layya yana da sharadi, akwai sharuɗai na ingancin yin layya. Ba za ka yi layya ba sai ka cika waɗannan sharuɗai guda biyar. Na farko shine sai idan ya zama to dabbar da ka saya ka yi niyyar yin layya ne da ita. Tun daga sanda ka saya, ka saya ne da niyyar layya. Ko bayan ka kawo gida ka yi niyya akan layya za ka yi, wato za ka yi kurban, za ka yi sadaka na neman kusaci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah maɗaukaki ba naman yake so ba, ba jinin yake so ba, takawa da kai, niyyar da kai, ita Allah yake dubawa. Duk girman ragon da ka yanka, amma ka yanka domin Allah ba, to daidai ne da kamar yadda ka sani kowane aiki kai in ba ka yi don Allah ba, ba za ka samu lada ba. Mutane da sun ci nama, amma kai ba ka samu lada ba. Saboda haka mu kyautata ayyukanmu. Idan niyya ta yi kyau akan komai, to za ka samu ladan aikin da ka yi gwargwadon kyautata aikin da ka yi. Amma idan niyya ta lalace, duk yadda ka kyautata aiki, Allah Maɗaukaki ba zai karɓa ba. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sai inna wal a'malu binniyati. Shi fa kowane aiki sai da niyya. Gwargwadon irin niyyar da kai, gwargwadon abin da Allah zai duba kenan. Saboda haka ka kyautata niyyarka domin ka samu ladan aikinka. Imamu Bukhari da Muslim suka fito da wannan hadisi. Abu na biyu, layya ba a yi sai da dabbobin gida, da raƙuma da shanu da tumaki, wato da awaki. Wannan su ne ake ce musu dabbobin gida. Samaniya ta azwaj, kowanne kowace dabba Akwai namiji, akwai mace. Kowace dabba akwai namiji, akwai mace. Daga cikin guda huɗu ɗin nan, komin girman talo-talo da jimina, komin tsadansu, tsuntsaye ne, ba za ka yi layya da su ba sai da waɗannan dabbobi na gida da ake cin namansu: raƙumi, saniya, rago, akuya. Idan an fi son a yanka mazajen, an fi son a yanka mazajen. Idan raƙumi ne, an fi son namiji akan mace, raƙumi akan raƙuma. Idan saniya ce, an fi son sa akan saniya. Idan tumaki ne, an fi son rago akan tinkiya. Idan awaki ne, an fi son taure akan akuya. Amma duk wanda mutum ya yi, Allah zai ba shi ladan shi. Waɗansu malamai kamar su Imamu na Malik sun fifita yanka rago akan yanka raƙumi. Suna duba zaƙin nama da kuma asalin yankan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi da kuma yankan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. Dukkan su da raguna suka yi, kuma ga rago ya fi zaƙin nama. Waɗansu malamai ko suna ganin yanka a raƙumi ya fi, saboda za a samu nama da yawa wanda za a ba ma mutane. A iya halin duk wanda ka yi da gaske za ka samu ladanka wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, ya zamanto dabbar ba ta da aibu, wani ciwo da zai rage mata yawan nama ko ya rage mata kitse. Ana son ka samu tuturna dabba cikakkiya wanda za a samu abin da ake nema. Duk wanda ya yanka, abin da ake buƙata shine nama, to ya zamanto wanda za a samu nama. Duk daga cikinsu guda huɗun, wato ka samu ƙosassu wanda idan aka yanka za a samu nama. Al-Barra'u bin Azib, Allah ya dada shi, ya rawaito hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce dabbobi guda huɗu ba a yin layya da su. Na farko shine wanda ba ta da ido guda ɗaya, ba a layya da ita. Ba a layya da makauniya wanda ba ta da ido guda biyu, ba a layya da mai ido guda ɗaya, sai mai ido guda biyu. Na biyu, ba a layya da dabbar da take cikin rashin lafiya, wanda kowa ya ganta ya san ba ta da lafiya, ba a layya da irin wannan dabba. Na uku, ba a layya da gurguwa wanda gurguntarkanta ya bayyana sosai, ba ta ɗan yi gwami ɗan kaɗan ba, amma ta zama gurguwa sosai, ba a layya da ita. Na huɗu, ba a layya da wanda ta karye aka ɗora ta ba ta riga ta warke ba, sai wanda take lafiyayya, ba ta da wani ciwo, ba ta da wani aibu. Imamu na Malik bin Anas ya rawaito wannan hadisi. Malamai sun kasa dabbobin layya kashe uku. Suka ce akwai dabbobin da suke aibun da suke da shi ba za a yi layya da su ba. Su ne waɗannan guda huɗu da aka ambata, da kuma dabbar da take wato ƙafata an yanke shi, ƙafa ɗaya take da shi. Duk dabbar da ta samu rauni aka yanke mata ƙafa ɗaya, ko da daga gwiwa ne zuwa ƙasa aka yanke guda ɗaya, ba za a yi layya da ita ba. Ba za a yi layya da dabba ramammiya ba, duk ƙasusuwan da gashi nan a waje, kaga ba za a samu abin da ake nema ba ko? Ana neman kitse, ana neman nama, kaga wannan ba za a samu a jikinta ba. Na biyu, sai dabbobin da suke da illa, ɗan son samu ne kana da wanda ya fi su, to sai kai layya da su.
Amma baka da wasu sai waɗannan, kana iya layya da su. Daga cikinsu akwai wani dabban da kunninta ya yanke, kunninta guda ɗaya ya yanke. Waɗansu malamai suna cewa za ka iya layya da ita, wasu kuma suna cewa in son samu ne ka nemi wata. Amma dai ba wanda ya ce idan an yi layya da ita ba ta yi ba. Ba wanda ya ce idan an yi layya da dabbar da kunninta ɗaya yanke ba ta yi ba. Amma idan kunnuwanta guda biyu gaba ɗaya suka yanke, ko aka haife ta ba ta da kunnuwa, wannan ba za a yi layya da ita ba. Sannan amma dabbar da aka haife ta tana da ƙananan kunnuwa, to wannan za a yi layya da ita. Amma babu kunnen gaba ɗaya, ba za a yi layya da ita ba, don ta koma kamar tinkiya. Sannan wadda take ƙahonta ya karye, rago ne ka sayo mai ƙaho guda ɗaya, ɗayan a wajen faɗa ƙahon ɗayan ya karye, malamai suka ce za a yi layya da shi. Idan baka samu mai ƙaho biyu ba, za ka yi layya da mai ƙaho ɗaya wanda ya karye amma ciwon ya warke. Amma idan jini na zuba bai warke ba, ba za a yi layya da shi ba. Sannan akwai dabbobin da wato babu laifi a yi layya da su. Mun ji na farko dabbobin da ba a layya da su. Na biyu, waɗanda in son samu ne, in ana da wanda suka fi su, ba da su za a yi ba, amma babu wanda ya fi su, da su za a yi. To na uku, sai dabbobin da suke da waɗansu aibuka amma ba za su yi hana layya ba. Wannan ba babban laifi ne ko illa da zai hana layya ba. Malamai suka ce na farko shine alhatma, wato dabbar da haƙoranta suka zube, ba ta da haƙora, bakinta ba haƙori, wannan ba matsala ba ce, za a yi layya da ita, wannan bai kai abin da za a sa doka ba. Na biyu suka ce albatara, dabbar da bindinta ya gutsure, ba ba ta da bindi ba ne, amma ya gutsure, wannan za a yi layya da ita, babu wani shamaki. Na uku suka ce jada'a, dabba da hancinta ya yanke, hancinta bisa wani larura ya gutsure, za a yi layya da ita. Na huɗu shine alhissi, dabba da aka dandake ta, wannan ba zai hana a yi layya da ita ba. Ɗan uwa masu girma, waɗannan su ne nau'o'in dabbobi a wajen layya. An kasa su kashi uku. Akwai dabbobin da ba za a yi layya da su ba saboda suna da larurori. Akwai dabbobin da in son samu ne ba da su za a yi ba, amma an yi da su ya yi. Akwai dabbobin da suke da larurar da wato ba ta da damuwa. Sharaɗi na huɗu shine layya ba a yankawa sai a ranar idi. A ranar idi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin sai yana cewa wanda ya yanka kafin a tafi idi, to ya tanadar ma iyalansa nama ne kawai, amma ba layya ba. Amma wanda ya bari sai da aka dawo daga idi sannan ya yanka, to wannan ya dace da layya irin na sunna ta musulmai. Saboda haka yan uwa, ba a yanka dabba na layya sai ranar idi da kuma kwanaki 3 na bayan idi. Waɗansu malamai sun ce kwana 3 da ranar idi da kwana 2 na bayan sallah, kwanaki 2 na jifan shedan ko kwanaki 3 na jifan shedan.
Domin Allah ya ce, "Wa man ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi." Waɗansu suna yi a kwana 2, wasu suna yi a kwana 3. To sai malamai suka tafi akan fatawar, wasu suka ce kwana 2 bayan sallah, wasu suka ce kwana 3 bayan sallah. Ala ayi halin, akwai kwana guda huɗu na layya, musamman a Malikiya, wannan su ne guda huɗu. In baka yi ranar sallah ba, to kwanaki 3 na bayan sallah, kwanakin hasken wata, to wannan za ka yi layya a cikinsu. Kuma ba a yin azumi a cikinsu. Kun ga za a yi sallah a rana ita yau. Allah nuna mana. To kun ga washe gari Asabar 1, Lahadi 2, Litinin 3. Litinin 3 ko? To ran Litinin duk mai azumin Litinin ba zai yi ba a Litinin da bayan sallah. Don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba a azumi a cikin kwanaki 3 bayan sallah. Ɗan uwa sun gane ko? Saboda haka Allah zai iya baka ladan azumin ka da ka saba, amma kar ka yi azumi ran Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ta cin nama a more, sai bayan kwana 3 sannan kuma a ci gaba da waɗansu abubuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na biyar na ƙarshe, da yawa shine na huɗu, ba a yankawa sai ranar sallah da kwanaki 3 da bayan sallah. Na biyar kuma shine ba a yankawa sai bayan an yi sallar idi, sai an dawo daga sallar idi. Saboda haka wannan shine ƙa'idar layya. Rago guda ɗaya yana isa mutum da iyalansa gaba ɗaya. Idan ka sayi rago, Allah hore ma ka sayi rago, to idan ka tashi niyya na wajen yanka din, sai ka ce, "Allah, wannan nawa ne da ni da iyalaina." Wasu malamai suka ce in ka ga dama ka ce da iyayena da kakannina da ƴan uwana dukansu, duk Allah zai shigar da su. Kar ka yi rowa, ka ce kanka kadai. A'a, ka ce, "Allah, zan yanka wannan rago ne na layya a madadin kaina da iyalaina gaba ɗaya, da iyayena da kakanni da kakannin kakanni," don Allah zai karɓa. Amma kai kaɗai za ka siyo. Kar ka ce zan yi layya, zan sa ku a ciki kowa 5,000. A'a, kai kaɗai za ka siyo. Ina fatan ka gane. Ku nawa za ku siyo? Eh? Kai kaɗai, mutum ɗaya zai siyo. Amma wajen ladan kowa zai iya shiga ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yanka raguna guda biyu manya-manya, aka ce ƙosassu masu ƙahonni, sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi yanka ɗaya, sai ce, "Ubangiji, wannan a madadin kaina da iyalaina," sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo yanka na biyu kuma, sai ya ce, "Ya Ubangiji, wannan na biyun a madadin kaina da al'ummata wanda bai samu dama ya yi layya ba." Saboda haka duk al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai taɓa yin layya ba. Ba wanda zai koma ga Allah sai bai taɓa yin layya ba. Idan baka yi ba, shugabanka, masoyinka, mai ƙaunanka ya yi maka, sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu girma, ana haɗa kuɗi a sayi dabban layya, raƙumi ko saniya. Idan za ku sayi raƙumi, ku haɗa kuɗi ku bakwai ko ku 10, babu laifi, an yarda a yi haka. A ji a yi farashin raƙumi, sai a ce to kowa ga abin da zai kawo. A rarraba kuɗin da aka yi ma raƙumin kuɗi. Idan an yanka sai a raba nama. Shari'a ta yarda da wannan. Daga mutum ɗaya har zuwa mutum 10 suna iya haɗa kuɗi su sayi raƙumi. Idan an ce mutum 10, ba an ce dole sai 10 ba. A'a, ko mutum biyu ne, ko mutum uku ne, ma'anan daga ɗaya Zuwa 10. Idan kuma saniya ce, daga 1 zuwa 7, daga 1 zuwa 7 za su iya haɗa kuɗi su saya. Su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, kar su gaza ɗaya kuma kar su wuce bakwai. Wannan shi ne. Sannan kuma dabbar layya ba a sayar da wani abu daga jikin dabbar layya. Ba za ka cire kan ka sayar ba, ko ƙafafun ka sayar ba, a gaba ɗayanta ta sadaka ce, gaba ɗayanta ta sadaka ce. Ba za ka cire komai a jiki ba. Hatta mahaushin da ya yanka ya gyara maka, an fi so ka yanka da kanka, an fi so ka yanka da kanka, an fi so ka yanka da kanka idan za ka iya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙa'ida, duk dabba da za a yanka a wasa wukar sosai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yanka dabbarsa, ya kira yarsa Fatima, ya ce ga wukan nan, je can ki wasa ta, ta wasu sosai. Ba a dirza ma dabba wuka, wukar ba ta wasu ba. Jama'a kiyaye wannan. Yawwa, wukar ka ta zama ga yawon jini na wuce, ka riga ka wuce kafin jini fara fita. Wannan shi ake so. Allah ya kiyaye. Sannan kuma malamai sun ce ana so idan za a yanka wa mace dabbata, mijinta zai yanka mata ko sun kira mai yankawa nata ne, to ta ɗan tsaya daga wani guri tana ɗan hango dabbar, sannan jinin yake zuba na farko, to a lokacin Allah yake gafarta ma wanda ya layya. Ita ma ta gani ta yi farin ciki, ba ko ta ji labarin an yanka dabbar ta an kasafta nama ba. Ana son ita ma ta ɗan laɓe ta hango abin da ake yi. An wa masu girma, naman layya ana amfani da shi ta fuska guda uku. Ɓangare ɗaya, a ci a gida, a soya, a gasa, duk inda ake so a sarrafa nama. A ware wani kuma a ba da shi sadaka ga mabukata, a ba da shi sadaka. A ware wani kuma a ba da shi kyauta ga maƙota. Duk wanda yake maƙocinka ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, za ka ba shi wannan kyauta ne. Amma na sadaka ba a ba da sadaka sai ga musulmi. Ina fata a kiyaye wannan. Naman da ka ware na sadaka ba za ka ba mu kowa ba sai musulmi, haka malamai suka ce. Dabbar naman da ka ware na kyauta ba mu makota, wannan makocinka kowane iri ne, ba sai musulmi ba. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, makocinka ne, kuna zaman lafiya, Allah haɗa zaman ku tare, to kowane addini yake yi za ka iya bashi. Kuma kana iya ɗaukan hukunci ɗaya ba da su, kana da su a wadace, kana iya ware wasu dabbobin ka ce wannan duk naman su na sadaka ne, wannan naman su kuma na gida ne. Akwai masu yin haka. Wani zai sayo saniya, ya sayo raguna guda biyu, ya sai raguna na cikin gida ne, saniya kuma na sadaka ne. Duk yadda ka ga dama haka za ka yi. Allah maɗaukaki ya taimaka. Abu na ƙarshe, kamar da aka san duk shekara masallaci yakan buƙaci fatun layyar da kuka yi layya da su, a aiko mana da su masallaci domin a sayar da su, kuɗin su amfani masallaci. To muna fatan za a yi haka. Allah ya kore abin layya, Allah kuma ya nuna mana lokacin da za a yi layya. Kuma kada a manta da azumi, musamman a ranar Arafat. Idan baka yi azumi a kowace rana ba ma, to ka yi ƙoƙari ranar Arafat ka ce ka yi azumi a wannan ranar domin ka samu ribar da ake samu na Arafat.
Allah ya taimake mu. To, in sun kwana suna lalacewa, wannan haka ne. Da yawa ana kawo fatu nan, bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu suna lalacewa. An fi son za ka yi sadaka, ka yi sadaka da abu mai kyau ko? Ran da ka yanka sai ka aiko da shi masallaci, don masallacin masu ma'aunar ranar suke sayarwa, ba sa bari ya kwana. To Allah ya taimaka. Brothers and sisters in Islam.